Juyin mulki a ƙasar Nijar tamkar za a iya cewa ya zama ruwan dare, domin kuwa wasu daga cikin wato shugabannin da aka taɓa yi ma juyin mulki a ƙasar ta Nijar wato sun haɗa da Tanja Mamadu wato da kuma Muhammadu Usmani, wanda ya taɓa yin takara da Muhammad Bazoum a wannan shekara ta 2023. Akwai kuma wato shugabanni da dama irin su Ba'are Mai Nasara da dai sauransu, wanda ma za a iya cewa tun a lokacin suke gudanar da mulki wato an kifar da su. An dai ittifaƙin cewa daga shekarar 1960 zuwa yanzu an kifar da shugabanni a ƙasar ta Nijar sama da guda biyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar kararra domin samun sababbin shirye-shiryen, tsokaci da kuma bayani dangane da abin da aka fara a Nijar, wanda za a iya cewa ba sabon abu ba ne juyin mulki. Juyin mulkin dai bai zama sabon abu ba a jamhuriyar Nijar, kasancewar dama tun daga shekarar 1960 ittifaƙin da aka yi cewa an kifar da shugabanni sama da guda biyar wato a ƙasar ta Nijar, wanda kuma yanzu haka har yanzu yana ci gaba da faruwa a daidai gabar da ake ganin tamkar wato Nijar ɗin ta hau kan kadamin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma kifar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum a ƙarshe ƙarshen, wacce za a iya cewa ta ja hankulan mutane ƙwarai da gaske. Sannan kuma ana ganin cewa hakan wato da ke nuna cewa ƙasashen renon Faransa suna ƙara fuskantar wato matsaloli na mulkin soji, ko kuma a ce fuskantar ƙalubale akan dimokuraɗiyya. Har yanzu dai ana iya ƙoƙari ne akan cewa dimokuraɗiyya ta dawo ƙasar ta Nijar kuma Muhammad Bazoum ya dawo kan kujerarsa. Sai dai kuma har yanzu tattaunawa da ake da sojoji ba a samu wato yarjejeniya ko kuma wato tsagaita wancan lamari ba. Tuni ma kuma za a ce sojojin sun fara barazanar wato gurfanar da Muhammad Bazoum gaban kuliya, wanda hakan na nuni da cewa dai ƙasashen renon Faransa guda 14 za su iya kasancewa a cikin wato mulkin soji a kowane lokaci. Kuma duk da ana murna sun samu demokuraɗiyya, wato har yanzu dai ba su fuskanci 'yanci na zama wato independent wato permanent wato 'yanci ba har yanzu. Wannan shine abubuwan da ke faruwa, kuma ana ganin ba wai sabon al'amari ba ne magana juyin mulki a ƙasashe irin na renon Faransa.